أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjid Taqwa, da ke nan unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 11 ga watan Almuharram, shekara ta 1443, da kuma ya zo daidai da 19 ga watan 8, miladiya ta 2021. Karatun mu na littafin Suwar Min Hayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha. Da ikon Allah, satin da ya gabata mun zo ƙarshen tabi'i na biyu a jerin gwanan wannan littafin, shine Amir bin Abdullahi Tamimi, Amir ibn Abdullah. Wasu daga cikin malamai sun sa shi a cikin ya ma riski zamanin annabta, kaman in ka duba Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi, yana ganin cewa a inda ya sa shi ne man adraka zamanin nubuwa, ya sa Amir cikin mutanen da suka riski zamanin annabta. To abin da ya sa kawai ba su zama sahabbai ba shine ba su samu daman ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya kawo tarihi, shine Amir bin Abdullah ibn Qais at-Tamimi. Sannan Hilyatul Awliya na Imam Al-Ghazali shi ma ya kawo shi a cikin tabaqat tabi'in al-ula, kenan tabaqat tabi'ai na farko farko, wadda daga kawai mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mutanen da suke bayan sahabban manzon Allah dab. To da ka fahimtar Imam Zahabi, yana ganin cewa ya riski zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai bai samu ya ga manzon Allah ba ne har manzon Allah ya koma ga Allah. Shi yasa a cikin tarihin nasa aka samu, a cikin littafin nasa aka samu wasu bayanai wanda za su zamanto wani ɗauraya na shi wannan tabi'i na biyu. Akwai abubuwan da shi Imam Zahabi ya kawo wadda suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai a tarihin shi Amir ibn Abdullah. To za mu ji su, sannan sai mu shiga tabi'i na uku, shine Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair. Imam Zahabi ya kawo magana daga Ka'ab al-Ahbar, yake cewa Ka'ab yayi magana game da Imam yayi magana game da Amir cewa shine rahib hadhihi al-umma. Yace Amir ibn Abdullah Tamimi shine mutumin da ya zama rahib, bigine mai yawan bauta da komawa ga Allah a cikin wannan al'ummar. A kwana ana sallah, a wuni ana azumi, a wuni kuma ana nafila. Yace idan akwai wanda ya zama rahib mai yawan bauta a cikin wannan al'ummar, ya ce to, inji Ka'ab al-Ahbar, yake cewa to Amir ibn Abdullah ne. Akwai magana da aka samu daga Al-Hasan al-Basri, yake cewa Amir ibn Abdullah da kanshi yakan ce, wa yake so ya karanta Qur'ani? Sai ya zo masallacin Basra, sai ya ce wa yake so ya koyi karatun Qur'ani? Sai a samu mutane da yawa sun zo sun zauna gaban shi, yana koya musu karatun Alƙur'ani mai girma. Idan ya koya musu karatun Qur'ani da safe, sai ya tashi ya fara sallah. Zai fara nafila tun bayan ya gama karantar da su Qur'ani, kaman ka ce da lokacin walaha, ba zai tsaya da sallah ba har sai lokacin azhar yayi, sai ya tsaya yayi sallar jam'i, sallar azhar. Daga yayi sallar azhar, yayi nafilar bayan azhar, sannan kuma sai ya ci gaba da yin nafilar sa har zuwa la'asar. In yayi sallar la'asar, to ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana nafila bayan la'asar. To amma a wannan bayan la'asar da manzo Allah ya hana nafila din, ba zai dai zauna haka ba. Sai ci to kuma waye zai ci gaba da karatun Qur'ani? Sai ɗalibai su zo ci gaba da karantar da su Qur'ani har zuwa sallar magariba. Idan sallar magariba ba zai tsaya ba, tunda ya san manzo Allah ya ba da dama a yi sallar nafila tsakanin magariba zuwa isha, to kuma sai ya ci gaba da yin nafila tsakanin magariba har zuwa lokacin sallar isha'i. Daga nan ba zai tsaya ko ina ba, in ya sallar isha'i sai ya tafi gida. Idan ya tafi gida, Sai ya samu a kwaɓin ƙullu da ake yi domin yin gurasa ko biredi, ƙullun sai ya samu, sai ya ci wannan ƙullun. Idan za a yi fanke ko za a yi masa, ba ana haɗa kwaɓa ƙullu ba, to wannan ƙullun kawai zai ci. Idan ya ci, sai ya ɗan kwanta kaɗan hakan nan a shimfiɗarsa. Daga ya ɗan yi bacci minti 20, 30, 10, sai kuma ya tashi. Saboda in ba haka ba, kaga idan mutum bacci ya mar yawa, inda ya bacci ko da na minti 30 ne, zaka samu ya nutsu, baccin zai ɗan ƙyale shi. To sai ɗan yi wannan bacci minti 20, 30, shikenan kuma sai ya tashi kuma ya kama sallah. Ba zai tsaya ba har sai lokacin sahur yayi. Idan lokacin sahur yayi, to sai ya tsaya da sallar qiyamul layl. To sai ya sake samun ɗan wannan ƙullun, sai ya ɗan sha ko ya ɗan ci. Daga nan kuma sai ya fita zuwa masallaci sallar asubahi. In ya sallar asubahi, zai zauna masallaci yana azkar. Daga gari ya waye, yayi sallan walaha, sai kuma ya fara karantar da Qur'ani. Wannan shine routine na rayuwarsa daga bakin Al-Hasan al-Basri. Wai ko muna gane bayanin nan? Sai kana ganin kaman ba mutane ba ba, kawai ƙarfin imani suka fi mu. Shi yasa Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce na gaba gaba cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi, na farko farko cikin muhajirai da al-ansar, Allah ya ce kuma suka bi bayan su dab da dab da imani. Imani su ne ba irin namu ba kawai. Wannan ita ce magana da aka samu da Al-Hasan al-Basri. Sannan amma maganar da shi Imam Al-Ghazali kawai a cikin Hilyatul Awliya wa Tariq al-Asfiya yake cewa a wannan lokacin daga asuba, daga wayewar gari kamun ka ce wata asbahin tayi, wasu daga cikin malamai sun nakalto cewa yakan yi raka'a 1000 fa, raka'a 1000 yayi raka'a ya warware. Wanda yasa wasu malamai suke da saɓani game da wai shin a qiyamul layl raka'a da yawa ne ta filada ko kuma tsawon dogon tsayuwa ne ya filada. Wannan mas'ala ce wadda malamai sun yi saɓani kanta. Mu'awiyah ibn Abi Sufyan ya bashi masauki a wani wajen Al-Khadra a ƙasar Sham. In ba ku manta ba, ƙarshen littafin nan mun yi magana akan Usman bin Affan ya ce a fitar da shi a kashi ƙasar Sham. Ƙasar Sham a wancan lokacin su ne irin su Dimashqa, irin su abin nan ba Dimashqa ba, irin su Baitul Maqdis. To Mu'awiyah ibn Abi Sufyan da ya kai shi zuwa Baitul Maqdis, ya saukar da shi a wani wajen da ake ce mishi Al-Khadra. Da haka sai ya ce tunda dalilin da yasa Sayyidina Usman ya ce a kawo shi wannan wajen shine na daga cikin cases da aka yi ƙararsa baya son aure, sai ya ce barin ɗauki baiwa a Baitul Mali in bashi. Kaga tunda an bashi baiwar, yana dama ya sadaka da ita ai, yana dama tara da ita ai, tunda baiwa ce kuma baiwar an bashi. Ya ce ga baiwa nan, ke ki je ki dinga kula da shi, ki dinga kula da shi. Sannan duk abin da yake yi kuma, in ji Mu'awiya, ya ce duk abin da yake yi ki ban labari. Shi kenan baiwa ta tafi gidansa, ta samu waje ta share ɗaki ta zauna. To abin da ya faru matsalar shine idan ya fita, in yayi sallan asuba, in yayi lokacin sahur yayi, daga ya ci abincin sahur ɗinsa, to ba zai zauna a gida ba, sai ya fita masallaci. Zai jira a kira as-salatu, ya riƙa ta fajiri, ya sallah asubahi, ba zai dawo gida ba sai bayan sallar isha'i. Wannan ran da aka tura ta kenan, an tura ta gidansa ta je a matsayinta na baiwarsa, ko wala Allah zai yi sha'awarta ya tara da ita. Kaga dai wannan matsala na baya son yin aure, baya son mace, kaza kaza, an kawar ai. To da aka tura ta gidan, ta ce ni fa na kasa gane wannan mutumin. An kawo ni gida, yayi sallan asuba, yayi sahur, ya fita masallaci, bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Miji ba wai abin nan, uban ɗakin baiwa, yana da bayan sallar asubahi, bayan sallar isha'i yana dawowa gida. Idan ta kawo masa abinci, dama sai Mu'awiyah ibn Abi Sufyan yakan aiko kayan abinci a dinga kawowa gidan wannan bawan Allah mai daraja. Idan aka kawo abinci kaɓaki kaɓaki, kwanan nan abinci kaza, kwanan nan abinci kaza, kwanan nan abinci kaza. Sai da ce gashi nan Muawiya ya aiko maka abinci, khalifan musulunci, kamar ka ce gwamna ya aiko maka abinci. Kai ka sa abincin gidan gwamnati ai mai kyau ne ai. Ce gashi nan ya aiko abinci kaɓaki kaɓaki, kwanuka kwanuka. Sai ce mata to shikenan ya ji. Idan zai zo, yakan zo da busasshen biredi tun a layi, zai nemo biredinsa, busasshen biredi. In In ya zo da shi gida, yana kallon wannan abincin, ko kula shi ba zai yi ba. In ta ce ga abinci an kawo, sai ya ce ya ji. Sai ya samu kwano ko akwashi, sai ya marmashe wannan biredin, sai ya zuba masa ruwa, ya jijjiƙa biredin, kawai sai ya ci. Bayan sallar isha yana gama cin biredin, kaga za ta yi tsammanin cewa yanzu an gama cin biredi, ai za a yi ɗan hira, miji zai ɗan kusanci baiwarsa, ai uban ɗaki zai kusanci baiwarsa. Kawai yana gama cin biredi sai daga yayi Allahu akbar, ya fara nafila. Tace idan ya fara nafila bayan sallar isha'i, yana yin sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, Allahu akbar, assalamu. Tana jira yanzu ne zai gama, an jima ne zai gama. Tace kan ta hankali sai da ji lokacin sauri yayi. Daga lokacin sauri yayi sai janyo wannan dan gutsuran biredin nashi, kawai sai ya ci. Yana ci kuma sai ya fita masallaci. Kai, sai ta samu Muawiya, tace ni fa ka haɗa ni da wani mutumin da rayuwarsa yadda ka san agogo haka take. Mutum ko kwanciya ya huta baya yi, ko bacci baya yi, daga sallah sai sallah, daga sallah sai masallaci sai sallah. Tunda na zo gidan bai ɗauka ya kalle ni ba ma. Kuma ta ba dama a littafin nan mun karanta cewa ya roki Allah ya ce masa san mace a ransa, ya zama da mace da me da bango matsayin su ɗaya. Daga shi bata gaban sa. Muawiya sai ya ce to shikenan, idan ya san wata bai san wata ba. Muawiya sai ya rubuta wa Sayyidina Usman bin Affan cewa fa wannan mutumin fa ga irin fa ta taburzar da ake da shi fa yanzu, ga irin abin da yake faruwa, da haka ya za a yi? Sayyidina Usman sai ya ce babu matsala, ya san yadda za a yi. Usman bin Affan sai ya ce abin da za a yi shine wani irin wannan mutumin a cikin al'umma wallahi mutum ne na musamman, ya kamata a ce a fadarka ya zama shine farkon wanda zaka zai fara shigowa fadarka don ya tunatar da kai Allah. Ka san masu mulki ai. Kuma shine ƙarshen mutumin da ya kamata ya fita a fadarka don ya tunatar da kai Allah. Wanda sai na Usman ya gaya Muawiya, ya ce ya kamata ya zama in zaka shiga fada ku shiga tare, don kana ganin su zaka na ganin ayoyin Allah ne kawai tare da shi. Zai na tunatar da kai Allah, fuskarsa Allah take tunatar da kai, maganarsa tana tunatar da kai Allah, mu'amalar tana tunatar da kai Allah. Ya ce sannan idan aka gama zaman fada, ƙarshe wanda zai fita ya zama wannan mutumin ne zai fita ƙarshe. Shi Muawiya ya ce ya ji wannan. Sannan sai ya ce abu na biyu kuma, ni sai na Usman ya ce ga bayi nan guda 10 na aiko su da garin Madina, wannan ba na kowa ba ne, na Amir ibn Abdullahi ne, nashi ne, a bashi suke masa hidima. Sai na Muawiya ya karɓa. Sannan bayan nan ya ce ga nan dawakai doki doki guda 10 a bashi, wannan mallakarsa ce daga Baitul Mali aka ɗauka aka bashi. Muna fahimta? Shikenan. Amir ibn Abdullah, Muawiya ibn Abi Sufyan sai ya kira shi, ya ce ga saƙon da Sayyidina Usman ya aiko ya ce a baka. Yana jin an ce a bashi bayi guda 10, a bashi dawakai, kamar fa kai ne yanzu fa a ce a samu jifa-jifai LX417 nan, a ce an baka guda 10 kyauta. Jifa-jifai ba miliyan 20 20, 10 10, miliyan 30 30, a ce ga suna an baka guda 10 kyauta. Yana jin haka sai ya ce inna alayya shaytan qad ghalabani, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da alama akwai wani shaytan da yake so ya ci nasara a rayuwata. Alama akwai wani shaytan da yake so ya ci nasara a rayuwata. Yace aka ce me yasa ka kama ganin shaytan yana so ya ci nasara a rayuwarka? Yace ta yaya zan hada abin hawa guda 10, me zan yi da su? Zai yi hausu guda 10 a tare ne? Ai ba zan yi hausu guda 10 a tare ba. Kuma me amfanin yau na hau wannan, gobe na hau wannan, jibi na hau wannan? Ya zama almubazzaranci. Allah ya ce wala tubazzir tabzira. Me zan yi da shi? Ya zama almubazzaranci ai. Wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. Kada ku yi barna, Allah bai san barna. Yace to alama akwai wani shedan da yake so ya lalata rayuwata, shi yake kawo min irin wayannan tunanin. Yace bana so. Aka ce to ka ɗauki ko guda ɗaya mana. Yace bai da bukatan ko guda ɗaya. Yana da wani alfadarin sa. Yace ya ishe shi hawa, ya ishe shi rayuwa daga nan har ƙarshen rayuwar sai kuma ga Allah. Yace wayan na maida wa Sayyidina Usman a ci ya gore a ba wa masu buƙata, shi bai da buƙata. Ko kuna ganewa? Ba duniya bace gaban sa. Abil Hassan Almaji Al-Mu'ashi ya rawaito magana yake cewa wata rana an cewa Amir Abil Hassan Al-Mujashi'i ya ce an cewa Amir wai idan kana sallah, kamar da galibi idan muna sallah zaka samu dan wani tunanin kasuwarka, dan wani tunanin budurwarka, Dan wani tunanin matarka, dan wani tunanin gida babu shinkafa, dan wani babu cefane, yana dan faɗo mana a rai ai. Har ma Imam Abu Hanifa yake cewa idan ka nemi abinka ka rasa, ka yi Allah ka kama nafila. Ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe shi ɗan daga cikin zuciyarka, ka yi ta faɗa kar ya sa ma wani tunani, zai kama tunanin inda abinka ɗin ya ɓata. Zai yi wuya mutum ya zama yana sallah bai yi tunani ba, wani tunanin lahira, wani tunanin duniya, masalih diniya, wannan babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan shakuran da yana sallah, ai yana sallama kawai sai ya ce a shiga gida wajen Nana Aisha, Ali bin Abi Talib ya aiko wani curarren ɗanyen gwal a karɓo a zo a raba. Yace ban tuna ba sai yanzu yana cikin sallah. To sai malamai suka ce babu laifi idan kana sallah ka tuna wani abu na lahira ko ka tuna wani abu na maslahar addini, wannan bai zama laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana tashi tsara rundunar yaƙi ma sai ina cikin sallah. Yace sai in tsara waye komanda, waye a gefen dama, su waye a hagu, su waye a gaba, su waye a, ya ce sai ina cikin sallah ma nake wannan tsarin. Kaga wani abu da ya shafi addini ai. Wannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce babu laifi in dai abin da ya shafi addini ne ko kusanto da abu da Allah ya ce, wannan babu laifi. Abin da ba a so ya yawaita shine tunanin duniya, dan zai iya cire maka khushu'i a cikin sallarka da nutsuwa a cikin sallarka da tumanina a cikin sallarka. To shi Amir an tambaye shi, aka ce wai kai Amir, irin yadda muke ga tsayawarka a sallah da tsoron Allahnka a sallah, wai shin kana tunanin wani abu a cikin sallah? Yace uhaddisuha bil wuquf bayna yaday Allahi wa mansarifi. Yace ni da na tsaya cikin sallah ta abu biyu kawai nake tunawa, abu biyu kacal. Ina tuna tsayuwa ta gaban Allah, idan Allah yana min tambayoyi akan ibadata da addina, me zan, wani ansa zan ba wa Allah? Yace ni na tsaya a sallah tunanina kenan. Abu na biyu kuma shine yaya zan samu kubutuwa in bar gaban Allah lafiya a cikin shiga aljanna. Yace duk sallah na tsaya tunanin da nake yi kenan. Maganan wani duniya, wani dukiya, wani kuɗi, wani wa, ya ce ni duk baya gabana. Kowace sallah ta tunanina ya zan tsaya in ba Allah ansa, ya zan samu tsira gaban Allah. Kaga tunanin ya bambanta da namu ai. Mu idan muka tsaya muna tunanin dan wani kuɗinka, wani aikinka, bashinka, ba biya ka ba, kaza kaza. Allah ya sa mu kwatanta. Abu Imran Al-Juwaini yake cewa an tambayi Amir, wai idan za ka yi sallar dare, in ba kuma ta mun karanta labarin sa a lokacin da zai sallar dare, kun tuna ya tafi can wani kurgumin daji. Abu Imran Al-Juwaini ya ce an tambayi Amir, aka ce masa wai yanzu kai kana shiga ƙungurmin daji cikin duhuwa, cikin kargo, ka je ka fara sallar nafila da daddare kuma tsakiyar dare, baka tsoron zaki ne? Baka tsoron zaki? Sai ya ce ni ba wanda nake jin tsoro a duniya sai Allah na. Da haka duk wani abu a duniya bana kallon sa matsayin abin tsoro, Allah ne kawai a gabana. Da haka idan ana maganan wani zaki, wani damusa, wani kura, wani waye, ni duk ba sa gabana wallahi. In ina tafiya wallahi na hango su ko zuciyata ko tsinkewa ba ta yi, saboda Allah ne kawai a gabana. Eh fa, tsoron Allah na yasa yanzu bana tsoron komai Allah. In na hango zaki wallahi ko birki bana yi, kawai yadda na sako kaina kawai ƙara giya nake yi. Ci bana tsoron komai sai Allah. Abi Qilaba yake cewa wani mutumi, kasa akwai mutane masu ƙoƙarin sai sun kafa ma hujja ai. Wani mutumi ya hadda Amir ibn Abdullah akan hanya yana tafiya, sai ya ce masa wai Amir, ba karanta faɗin Allah madaukin sarki cikin suratul Ra'adi aya ta 38 da Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriyya. Allah ya ce hakika ya Muhammad mun aiko annabawa kamun zuwanka, sannan kowane annabi mun sanya masa yana da mata kuma yana da ƴaƴa. Kai kuma ka ce ba za ka yi aure ba lantana ka haihu. To gashi Allah madauki sarki yana gaya wa annabi cewa duk annabawan da suka zo kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da mata kuma suna da yara. In dai kai mabiyin annabi ne, to me yasa ba za ka yi aure ba, ka zama kai ma kana da mata irin na annabawan Allah, irin na manzon Allah, kana da ƴaƴa irin na annabawan Allah, irin na manzon Allah? Yanzu mutum ya kawo aya yi aya gamshishiya ba, sai ya ce masa to babu laifi, kai kuma ba karanta faɗin Allah cikin suratul Zariyat aya ta 56 inda Allah yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa, kai ba karanta ayar ba ne? Inji Amir ya ce Allah ne fa ya ce ban halicci mutum da aljan ba face dan su. Yace to ba magana aure, Allah ya ce bai ce ya halicci mutum da aure dan ya aure ba, cewa dan ya bauta ma Allah. Da haka ni rayuwata ya ce qad ja'altu nafsi Lita'budallah. Yace ni raina gaba ɗaya na tattara ta na ba wa Allah, ba ta da aiki sai bautar Allah. Ba na son wani ya zo ya zama raina tana da lissafin hidiman mata, hidiman 'ya'ya, hidiman waye. Yace ni ba na so raina zama tana da lissafin, kawai zama kullun lissafin ta 100% 24 hours tunanin kawai Allah subhanahu wata'ala ne. Wata rana aka ce wa Amir bai gushe ba, Amir wata rana bai gushe ba yana sallah har sai da rana daga fitowar rana har zuwa la'asar bai tsaya ba, sallah yake yi. Daga fitowar rana yayi sallah asubahi, yayi azkar ɗinsa, rana ta fito ya fara sallan walaha. Yana sallan walaha lokacin azhar yayi ya dan jira kawai, lokacin azhar na yi yayi azhar ya fara nafila, bai tsaya ba har la'asar. Kafafuwansa suka kumbura sundum, kai ba kafarsa ba har saƙahu, har ƙaurukansa, ƙaurinsa fa kumburin sai da ya taso daga kafarsa ya zo har ƙaurin sai da suka kumbura. Aka ce masa wai kai Amir, ya kamata ka dan sassauta wa kanka ibadan nan, ka dinga dan ita sai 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 haka. Yace a'a, ya ce ita kaga zuciya wannan, rai wannan, inna hala ammaratun bisu, ba ta da aiki sai sa mutum yayi sabo. Yace to ba dan sabon aka halicce ta ba, an halicce ta ta yi wannan aikin. Yace idan ta zauna ba ta yi wannan aikin ba, me amfanin ta a jikina? Ran Allah ya ce ya halicci mutum da aljandan su bauta masa. Yace to idan raina jikina yayi minti 10 ko minti 5 ba bautar Allah yake ba, to me amfanin wannan lokacin, me amfanin raina a jikina na wannan lokacin? Ya zama bata ma amfani ba ini. Shi yasa nake so a kowane lokaci ma amfani take min, kada ta ja min asara a wajen Allah. Wata rana Amir yana tafiya sai ya shiga wani kwari. A cikin wannan ramu sai ya haɗa wani mai bauta irin nashi, wani shi ma mai bauta irin nashi, ɗan Habasha, sunansa Kumama, kamar yadda Al-Ghazali ya kawo a cikin Tabaqat, a cikin Hilyatul Awliya, sunan shi Kumama. Da haka sai zama Amir ya koma gefe a cikin wannan ramin yana sallah, wannan mutumin shi ma yana gefe yana sallah. Da Amir da wannan mutum ba sa ganin juna, sai idan lokacin azahar yayi sai so su haɗu su sallan azahar, sai kowa ya koma inda yake ibada sai ci gaba. Lokacin la'asar yayi su haɗu su sallar jam'i, haka magariba, haka isha. Sai da suka yi kwana 40 ba wanda ya ciwa wani komai, kowa abin da yake gaba shine ibadar Allah. Kwana 40 suna ganin wai sai suna cewa wane ya iyalan, ya yara, ya bauta, ya suna ga wannan ma a tsaya ana wannan gaisuwan is waste of time, ba ta lokaci ne. Da wannan ya waye ya waye din, in ka je kai nafila mai yiwa aljanna ka tana wajen. They are calculating their time. Yasa manzo Allah yake cewa ni batani maghbuni fihi ma kathirun minan nas fiha kathirun asihatu wal farag. Nimomi guda biyu manzo Allah ya ce mutane da yawa sun fada akan ta, morar ranar lokacin mu da kuma lafiya da Allah ya ba mu. Wata rana shi wannan kuma ma din ya tambayi Amir, ya tambaye shi ya ce wai kai Amir, yau dai yau kwanan mu 40 muna wannan wajen, ya kamata in tambaya wai kai, lokacin ba san juna ba, duka sun zo ba wanda ya san juna. Sai ya ce da Allah bawan Allah kai waye? Sai Amir ya ce a'a, ka fara gaya min kai waye ne. Sai ya ce ni ne kuma ma. Ya ce kai ne kuma ma? Ya ce ƙwarai. Ya ce wanda ake ba labari dan ƙasar Ethiopia cewa duk duniya ba wanda kai ka bauta? Sai ya ce a'a, ba ni din ba ne, kada a ce shi ne ibada ta lalace. Sai ya ce kai mai sunanka? Sai ya sunana Amir. Ya ce a kai ne bawan Allah da ake cewa duk duniya ba wanda kai ka zuhudu? Kai ne ake cewa baruhu ba ne na wannan al'ummar? Sai ya ce a'a, ni din ma kuma yana ga tun din kaman ba ni din ba ne, ni dai sunana Amir ne, amma na san ni sunana Amir, amma wannan sifar kaman ba ta bace. Kai yanzu kana ibada so kake ga ana ma faɗa, to ai wane kaza yake, ai wane kaza yake. In ba a faɗa ma sai ka ce wai mutane ko ba sa gani ne, wai abin nan fa yi nake ta yi, ko irin dan magana haka na dan faɗa ma haka ba za a faɗa ba. Sai ya ce wa Amir, sai ya ce masa kuma ma idan kana ibada a rayuwarka gaba ɗaya, a cikin ibadarka da kake yi me ka fi so? Sai ya ce wallahi ya Amir, ni abin na fi so a rayuwata shine in ganni na ɗauki hannuna na ɗaura akan gwiwoyina na wa Allah ruku'u. Yace a rayuwata ba lokacin da nake jin daɗi irin wannan lokacin. Sai kuma lokacin da na kafa goshina a ƙasa Na yi wa Allah sujjada, ya ce ba lokacin da nake jin daɗi irin wannan lokacin a rayuwata. Su kaga idan suna sallah me suke ji? Kai kuma cewa kake bari yin huta. Lokacin isha yayi, jama'a kira sallah mu huta. Su idan suna sallan ma ba sa so su yi sallama. Shi yasa manzo Allah idza faziyahu amrun, idan wani al'amari ya tada manzo Allah hankali, sai ya ce ya Bilal arihna bis salat, sai ya ce ya Bilal a kira sallah mu samu nutsuwa. Su yi sallan nutsuwa take sama musu, ba wai suna yi su huta ba ne. Sai ya ce to kai kuma Amir, me yafi burge, me ka fi so a rayuwarka? Sai ya ce a rayuwata ni azzamtu haibatullahi fi sadri hatta ma uhabu shay'an ghayruhu. Yace wallahi ni abin na fi so a rayuwata shine ina so in samu girman Allah ne a cikin zuciyata. Abin da nake so kenan kullum a rayuwata, in samu girman Allah. Yace za kai matakin da na samu girman Allah a cikin zuciyata, bana jin tsoron komai in ba Allah ba, bana ganin kwarjinin komai in ba Allah ba, bana shayin komai in ba Allah ba. Kawai komai na yana komawa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku tattara al'amuran ku maida zuwa ga Allah, ku koma ga Allah, ku miƙa wuya ga Allah. Da haka ni kawai na wayi gari bana jin komai, bana jin shayin komai sai Allah na. Suna cikin wannan maganar, kawai sai wani zaki ko damusa sai kawo wa Amir cafka ta baya, ya riƙe Amir. Cikin ikon Allah, kaga idan wanda zai fara ƙoƙarin ya zai yi ya ƙwace ne ai. Amir kafin ka ce me da yake baya tsoro, kawai cikin ikon Allah ya samu ya bankara da baya, ya kama kafaɗar wannan dabbar, suka dinga kokuwa, suka dinga kokuwa har ya ci nasara a kanta. Kuma ma sai ya ce na yadda tsakani da Allah, ni Allah ya nuna min karamar ka yanzu a fili, baka jin tsoron komai in ba Allah ba. Dan ni lokacin da wannan abin ya zo har na firgita, na fara tunanin ya zan yi gudu, kai kuma na ga lokacin ma taking position kake yi, kana ƙoƙarin ya za ka yi ne ma ka kai nasara kanta. Al-Ghazali a cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya ya kama magana daga Amir ibn Abdullah, shi wannan magana mutumin cewa ya ce gidan duniya babu abin da yake cikin duniya illa damuwa da bakin ciki. Wallahi alazim. Amir ya ce duk duniyan nan gaba ɗaya babu abin da yake cikin ta illa damuwa da bakin ciki. Idan yanzu kaga kana cikin farin ciki yanzun nan, ga kana murna, to ka sani a dashi ka zuba, ɓaci ran anjima kaɗan yana zuwa. Ko baka yarda ba? Idan yanzu kana cikin bakin ciki, kana fatan anjima kaɗan mewa zai yaye, a lokacin da kake fita a cikin bakin cikin, wani yana nan yana jiran ka a gaba. Idan mamarka bata ɓata ma ba, babanka zai ɓata maka. Idan babanka bai ɓata maka ba, matarka za ta ɓata maka, ƴaƴanka za su ɓata maka, abokan zamanka za su ɓata maka. Kai, idan Allah maɗaukin sarki ya so, haka kawai sai ka tashi ka ji haka kawai ranka a ɓace, ba wanda ma ya kula ka. Je ka kwanta fa lafiya ka kalau fa, lafiya lafiya, amma yanzu kawai gashi ka tashi ranka a ɓace, ba fa wanda ya kula ka ba. Duk wanda ya kula ka ce wani lafiya, ce na ruwanka, na ruwanka. A na ga ranka a ɓace ne, to sai me? Ai bai shafe ka ba ko? Idan matarka ta fiye tambaye ka, sai ka dura mata ashar. Eh, ba saboda ita kare na ta yi. Haka Allah ya tsara. Dan Adam ya ce duniya gaba ɗaya cikin abu biyu ne, imma damuwa, imma baƙin ciki. Yace to kuma a lahira abu biyu ne, ita ma kuma a lahira. Immal hisabu, ko dai hisabi, ko dai hisabi. Wa fil akhirati, a lahira kuma ya ce akwai hisabi, akwai kuma keke da keke na tsallake siraɗi da abubuwa ga sunan barjak suna jiranka. Yace kai ga siraɗi ga wuta a lahira. Wa in minkum illa kana ala rabbika hatman. Allah ya ce wallahi na rantse babu wani a cikin ku face sai ya bi ta kan wuta. Wasu malaman suka ce illa warida, sai ya bi ta cikin wuta. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan Ubangijinka ya riga ya rantse kuma ya riga ya yi stamping, an gama, Allah ya rantse sai ya faru. Wani cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya sa matar shi a gaba ya fashe da kuka. Tace mai gida, me yasa kake kuka ne? Yace mata ki bar ni kukan nan. Tace a'a, gaya min zaka yi. Idan abin ya kai sa ni kuka sai ya sa ni kuka, ni ma in ce in yi kukan tare. Idan kuma bai kai sa ni kuka ba sai in taya ka a matsayinka namiji, in taya ka kukan. Sai ce wallahi wata aya ce cikin surati Maryam. Allah ya ce wa in minkum, babu wani fa a cikin ku face illa wariduha, sai ya bi ta cikin wuta.
Kana ala rabbika hatman la ilaha illallah. Yace ubangijinka ya riga ya hukunta wannan sai ya faru, kowa sai ya bar cikin wuta. Yace to kina cewa na yi shiru, ki gaya min ayar da Allah ya ce ni ina cikin wanda za su wuce. Gaya ma Qur'ani, ni ina cikin wanda za su wuce, ki gaya min. Tace babu wannan ayar. Yace da haka bari ta kuka na. Sai ya ci gaba da rusa ihu kawai. Tace ai wannan ya kai akwai. Ita ma ta koma gefe kawai, ta samu waje, ita ma ta kunna nata, yana yi tana yi. Mun gani Ibn Kathir ya kawo wannan a cikin tafsirinsa juzi na 3. Da haka yake cewa da haka kaga a lahira daga wuta kawai sai hisabi. Yake cewa a wani wajen yake cewa ladzatid dunya fi arba'atin. Yace idan ka tsaya ka kula fa, duk jin daɗin duniya yana cikin abu guda huɗu ne. Wallahi jin daɗin duniya ba gaba ɗaya cikin abu guda huɗu ne. Yace na farko kuɗi. Haka ne ba? Kullum idan kana zaune kuɗi, ina ma yanzu a ci wani mutumi ya burge ya bani miliyan 15. Tun kana tunanin a baka miliyan, ga fa babu wanda kuke zai baka kuɗin, amma yanzu kana tunanin in yanzu na sami miliyan 15 ɗin nan, sai ka yi lissafin sai ga ya baka miliyan 30, sai ka ce okay, ashe ma an bani, ashe ma 15 ɗin ba zai ishe ni ba fa. Okay, to in dai 15 ba zai ishe ni ba, yanzu a 30 ɗin nan ma ina ga ita ma ba za ta ishe ni ba. Miliyan 30 ba da naira 30, amma yana lissafin miliyan 30 ba ta ishe shi ba. Haka ne? Haka ne ba? Ya ce to ɗan adam idan Allah ya bashi dukiya, daɗin duniya cikin dukiya, abu na fari. Abu na biyu, wan nisa'u, mata. Idan mutum ya samu kuɗi, me yake tunanin yi? Aure ko mace. Abu na uku ya ce annawm, ɗan adam yana jin daɗin ya kwanta yana bacci. Shi yasa ka kula idan dare yayi ka kasa bacci, sai ka ji wata damuwa ta cika maka zuciyarka. In ka kasa bacci zaka ji ka rasa me yake maka daɗi. Sannan yake cewa wa da'am, ƙarshe jin daɗi na ƙarshe kuma shine tuwo. Kawai idan kana zaune ka ce ganan kaza, farfesun kifi, farfesun jelar shanu, kamoniya, wane ne? Yace duk ba, ya ce duk daɗin duniya ba yana nan ba. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwati wal an'am. Sai Allah ya ce zalika wallahu indahu. Yace duk dan adam fa rayuwarsa wannan jin daɗin a nan suke karewa. Duk wahalar da kaga muna yi ɗin nan, mu faɗi mu tashi mu, wallahi muna so mu ci tuwo ne, mu yi bacci a waje mai daɗi, mu auri mata masu kyau, shikenan. Sai me? Sai abu shine amfanin kuɗin. Duk wannan abin da muke tarawa duniyar kenan. Idan ka mutu a cikin wannan, ba abin da zai bi ka rami. Matarka, na ga matar da a GRA nan ta mutu, mijinta ya mutu, accident yayi, matar ta yadda wallahi a sa shi a sa ta a falon shi. Ta ce jini zai bata mata falo, a sa shi a garejin mota. A garejin mota mijin yayi kwanan kesu. Matan da muke ta ƙoƙarin tara kuɗi don su kenan. Allah ya ilahi, Allah ka ba mu nagari. Sai yake cewa fa ammal mal, Amir yake cewa amma kaga dukiya, wan nisa'u, dukiya da mace a jiki suke ba. Kana samun dukiya sai ka ce bari kai me? Yace to kaga dukiya, kaga mace, ya ce wallahi a cikin su babu hutu. Gwargwadon kuɗinka, gwargwadon tashin hankalinka. Haka ne? Wani mai kuɗi yana da mai gadinsa. Mai gadinsa sai ga yana so ya ɗan baki ido ya ɗan kwanta haka, saboda kagan kana gadi a gidan mutum haka ta kwanan zaune zaka na yi, shi na amfanin gadin ka yi. Sai ɗan zo wuciya yana ɗan zagaye, sai ɗan leƙa wundan Alhaji. Sai ga Alhaji yana ta lissafin kuɗi. Alhaji kwamfuta a kunne, ga calculator, ga waye ga waye. Yace sai ga Alhaji baya bacci. Shikenan sai rana ɗaya kullum yana tambayan Alhaji, yana cewa wai Alhaji me yasa baka bacci ne? Sai ya ce harkar haka take fa. Yace ba zan yi bacci ba, saboda idan na yi bacci ba mamaki gobe in fuskanci asara a kasuwata. Shikenan ashe Alhaji yana tara wannan mai gadin, yana tara shi. Rana ɗaya Alhaji zai cire zakka, sai kira mai gadin da bai taɓa ganin 100,000 nashi ba, sai ba shi miliyan 1. Da ya ba shi miliyan 1, sai ga shi ma mai gadin ya samu waje ya zauna a ɗakinsa na gadi.
Ya tsaya ya rubuta ya goge, ya rubuta ya goge, ya ɗaga kai ya kalli silin ya kwan, ya ce ya ga, ya ce kwana ya azumi lissafi. Sai Alhaji ya ce, wani ya ba ka samu dama kwanta ba? Ya ce wallahi Alhaji, wannan kuɗin nake ta lissafawa na, sai nake ganin abin kamar lissafin baya fita. Ya ce kuɗinka a cikin kuɗina zakka na cire na baka miliyan 1. Wannan ƙwarin ne suke shiga min ido. Duk mutumin da zai cire zakka miliyan 1, in ka kula ai yana da ya kai miliyan 40 ne ba? Ya ce kuɗin da na baka kaɗan ne cikin abin da na mallaka. Ya ce in yanzu zan baka abin da na mallaka, ba mamaki mutuwa za ka yi kai ma. Dan idan mai kuɗi yana da kuɗi, bai da aiki sai hidimar kuɗin. Shi yasa ya ce la rahata fil mal, ya ce babu hutu a cikin kuɗi. Haka idan kana da mace ma ai babu hutu ai. Ko an yi kaza ba a yi kaza ba, an yi kaza ba a yi kaza ba, ana buƙatan kaza. Ya ce to a cikin kuɗi da mata babu hutu. Ya ce amma naumu wa ta'am, ya ce amma kaga abinci da bacci, ya ce fala budda li minhuma, ya ce su kan na san ba ni da makawa, dole sai na yi su, saboda dole sai na ci abinci zan rayu ai, kuma dole zan ɗan yi bacci saboda wani abu ne halitta ce a jikina. Ya ce amma kuma duk da haka wallahi da tuwon da baccin ina ƙoƙarin in ga kas ɓata min lokaci wajen bauta iyayina. Ina ɗan cin tuwon ma ina tasbihi, in ya sa loma subhanallah alhamdulillah wa wallahu wallahu akbar subhanallah. Yace tuwon ma ina marjin yadda zan yi mori lokacin. Yace in kaga bacci ya kwashe ni, to sai dai in a lokacin da ban an karɓa rawo ina subhanallah walhamdulillah, daga ya kwashe ni na fara bacci, in na farka kuma shikenan na gama iya baccin kuma sai gobe. Shedan yana zuwa Amir a cikin sallarsa. Akwai lokacin da ya ba da labari ya ce yana sallah, kamar da Imam Qatada ya ce yana sallah ya taɓa ganin shedan ya zo mai, sai zare masa ido. Qatada ya ce ni ma sai na zare masa ido. Yace sai na ga shedan yayo kaina, ya ce habba ni ma kuwa sai na yi kansa, ya ce sai ya gudu. To shi ma Amir ya ce yana sallah, sai shedan ya zo ya kwanta inda yake sujjada, inda zai sa goshinsa nan shedan ya zo ya kwanta. Yace wallahi bai tsorata ni ba, bai tsorata ni ba, kawai ina tashi a sujjada ta da wuri ne saboda ɗoyinsa da warinsa yana damuna kawai. Akwai ran da yana sallah, shedan sai ya zo masa a suran maciji. Mutane suna kallo wannan. Ya zo a suran maciji ya shiga rigarsa ta hannun nan, ya gama yawo a jikin Amir, ya fita ta wannan hannun. Wai duk target ɗinsa shine ya ga ya ɓata wa Amir bautarsa, ya ga ya ɓata masa sallarsa. Yanzu dan Allah dan Annabi, kai ba ma maciji ba, wallahi wani yana in ana sallah a masallacin nan cinnaka ta cije shi, wallahi sai ya ɓata mutane gaba ɗaya sallah. Allah nake gaya muku. Kai a zaman mun nan maganan Allah muke, a ce Allah muna sallar isha a taron mun nan, maciji aka ce ya shigo masallacin nan, duk wanda ya san zai tsaya ya sallah macijin nan na ni daga nishin gani. Sai kaga irin ta. To shi amma macijin zai shiga ta nan ya fita nan. Aka ce masa wai Amir me yasa baka tsorata? Yace kuma ka auna da tsoron maciji da tsoron Allah wanne yafi? Aka tsoron Allah. Yace ni wallahi tsoron Ubangiji na sa bana tsoron komai wallahi. Yace wannan da kuke gani shi dan ne yake shiga ya bata min sallah, wallahi zai shiga rigata ya fita, ni bana ma sanin ya shiga ya fita, ku kuke kallon sa, ni ban ma sani saboda Ubangiji ne kawai a gabana. Akwai wata magana da aka samu daga Sakhr ibn Sakhrin, yake cewa wata mun ce Amir, wata ran muna zaune sai muka ji Amir yana cewa a ana min ahli aljanna. Amir sai ce wai shin anya ma kuwa ni Amir ina cikin yan aljanna kuwa? Aw ana min ahli aljanna, ya ce shin ina cikin yan aljanna kuwa? Aw mithli yadkhul janna? Amir yake cewa anya irina ko za su shiga aljanna? Irina innan anya da irin wannan ibadar da nake yi, anya irina za su shiga aljanna kuwa? Sakar ibn Sakar ya ce da muka ji Amir na faɗin haka sai kowa ya fara kallon kanshi, to idan Amir zai faɗa ka ya kai kenan? Kai ma yanzu ka auna. Idan Amir a irin bautar sannan zai tsaya ya fara sallah har sai kafa shi ta kumbura, baya bacci sai bautar Allah, amma yana ganin anya zai shiga aljannan nan, anya aljanna ta dace da irinsa kuwa? Kayya niyya. Wa fi zalika falyatanafasil. Anya da Allah ku tsaya ku auna, anya za mu shiga anya aljannan nan? Allah ka ba mu ba dan halin mu ba.
Wallahi sai dai ba dan halin mu ba. Sayyidina Ali bin Abi Talib, abin da yasa roki mutuwa, yayi sallah asubahi, da ya juya sai ya ga fuskokin 'yan sahun farko idanunsu fari sol, shi da shi yayi jajawur saboda kwana yana sallah. Yace jama'an masallaci na gaba, ya na ga kowa idan shi fari sol ne? Suka ce wallahi ya amir mu ma yanzu muna so mu tambaye ki, amma ga idan ka ya jajawur ne. Yace a cikin kuwa ya sallar dare? Kowa ya sun koyar da kai. An yi kenan ko ba yi ba? Yace wallahi kazan jiya garin an dan ba mu samu mun yi ba. Yace ya Allah, ka ɗauke ni a cikin mutanen da ba sa sallar dare, Allah ka hada ni da bayinka wanda suke sallar dare, sahabban manzo Allah yan uwana. Yana yin wannan addu'ar bai jima ba Allah ya ɗauki rayuwarsa akan sallar dare fa. Sahabban manzo Allah yana ganin wanda ba sa sallar dare ba mutanen ƙwarai ba ne. Tana jawo hasken zuciya, tana jawo hasken fuska, tana kusantar da kai ga Allah, tana yayi damuwa. Abdullahi dan Abbas ya ce akwai ran da na yi niyya zan kwana a gidan manzo Allah dan ga manzo Allah yake sallah. Sai na je wajen 'yar uwata Maimuna bintul Haris, nake so in kwana a wajenta. Kuma sai aka yi sa, hadisi na cikin Sahih Bukhari, ya ce kuma sai aka yi sa ranan ma ranan kwanan Maimuna ne. Nace manzo Allah, ya manzo Allah, yau fa a gidanka zan kwana. Nabi ce babu laifi. Aka yi sallar Isha, ya ce sai manzo Allah ya ce zo mu tafi. Annabi muka je gida, ya ce annabi yana zuwa gida sai na ga yana fila yayi raka'a huɗu bayan sallar Isha'i. Da yawan nan guda hudun ya ce sai dan kwanta akan filo, ya dan yi bacci kaɗan, sai ya tashi sai ya ci gaba da sallolinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yana yin sallar Isha yake yin nafila raka'a huɗu. Ibn Hajar da wasu malamai suka ce gudun kada bacci ya mar nauyi bai tashi yayi qiyamul layli ba, wannan raka'a huɗu bayan sallar Isha su ma qiyamul layli ne. Wallahi idan ka sa a ranka cewa daga kayi sallar Isha zaka raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a shida, raka'a takwas, wallahi kana cikin masu qiyamul layli. Kawai ya zama ƙarshen dare wani afdaliya ne. Ranar kiyama sai ka tashi fuskarka tana haske. A duniya ka samu kwanciyar hankali, ka samu nutsuwa, ka kusanci Allah, damuwarka Allah ya yi maka. Fuskarka wallahi sai ta bambanta da fuskar sauran mutane. Gashi ƙarfe 8:30 ka gama abinka. Raka'a huɗu zaka yi kai shafai da wutirinka shikenan, ko kai raka'a biyu da shafai da wutirinka shikenan, ko kai raka'a huɗu kai wutirinka shikenan fa. Ka gama sallar ka ta qiyamul layl, sai kuma gobe. Ita sallar a ta in an yi bacci a ta sunan tahajjud. Wa min al-layli fatahajjat bi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ka sa muna dacewa. Qatada ibn Da'amat as-Sadusi yake cewa an tambayi Amir, sa'ala Amir rabbahu. Amir ya ce ya Allah ina roƙonka. Yace ya Allah ina roƙonka. Allah ka sassauta min sanyi ruwa Allah idan zan yi alwala da shi a lokacin da ake sanyi ya Allah. Allah ka san su lokacin ba su da gas, ba su da risho, ba su da waye, kunna wutan ma wani jafa'i ne. Sai Amir ya ce ya Allah ka sassauta min sanyi ruwa a lokacin da ake yin sanyi domin samu daman yin alwala ya Allah yadda nake so. Qatada ya ce tun da Amir wannan addu'ar, idan aka ɗebo masa ruwan alwala aka kawo masa, ko ya ɗebo ruwa zai alwala da shi, sai ga ruwan yana tiriri. Saboda me? Ɗumi. Kawai ruwan sai fara tiriri. Zai alwala shi da shi lafiya, kai kana zuwa an ka ɗauka ruwan sai koma mai sanyi. Kai waliyin Allah ne? Malik ibn Dinar. Dan Allah ku ji da irin sunan magabata fa, yadda suke ba da bayani akan wannan bawan Allah. Malik ibn Dinar yake cewa wata ran Amir ya zo wucewa ta cikin wasu tawagan matafiya. Mutane ka san da da kafa yake tafiya yi. An taru aka a bakin wata hanya, sai ya ce wai me ya faru ne ba ku wuce ba? Sai suka ce wallahi mun taho ne, a can gaba kaga can wani zaki ne zo ya kwanta akan hanya. Sai ya ce yanzu wai zakin ne ya hana kucewa? Duk yawan kunnan zaki yana kucewa? Ya ce haza kalbun minal kilabi. Ya ce ai zaki bai wuce kare cikin karnuka ba, shi ne haza yana kucewa? Kun ji kunya. Amin sai kaɗa rigarsa, da ya zo wucewa ta kan hanya sai ya zama inda ya ɗauko hanya za ta wuce da shi, ya zo dab yana yin kwana ga zakin. In kai ne sai ka ce ah subhanallah, ashe an zo wajen ko? Wallahi alazim, yana ganin zakin rigarsa har sai da ta gogi bakin zakin ma ya wuce. Zakin ko motsa bai ba. Ga wasu mata irin mu, ba mata ba ne?
Dan Allah yanzu a ce tawagan mun nan zaki hana mu wuce, mutum ɗaya ya zo ya wuce, ai ya kamata a kira mu asuwoyi ai. Mun zama ba 'yan mata ba. Yace ga san wasu mutum ɗaya amma ya zo ya wuce ta gaban shi. Malik ibn Dinar yake cewa wani mutumi yayi mafarki cewa ya ji wani yana shela, yana kira cewa akhbirun nasa. Wani mutum yana shela, yana bacci ne, sai ya ji wani daga cikin magabata yana bacci, ya ce sai ya ji wani mutum yana shela a bacci cewa ka ba wa mutane labari anna amiran yalqi Allah ta'ala yawma yalqahu. Amir zai haɗu da Allah madaukin sarki ran tashin kiyama, ran da zai haɗu da Allah wa wajhuhu mithla al-qamari badrin, fuskar tana haske kaman wata da ran 14 15. Me yasa an masa wannan? Bautarsa ga Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fuskoki za su yi haske, Allah ya ce, saboda za su ga ubangijinsu. Allah yake cewa al-yawma yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa ammal ladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba ma kuntum takfurun wa ammal ladhina biyaddat wujuh fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Me yasa Allah ya ce za su zama suna cikin rahamar Allah? Saboda sun bauta wa Allah lokacin da suke rayuwa. Allah ka ba mu kwatanta daidai. Sabit yake cewa wata rana Amir ya kira ƴaƴan baffansa guda biyu. Yana da baffa, sai ya kira ƴaƴan baffansa guda biyu. Sai yake cewa fawwada amrukuma ila Allah tastariha. Yace yara, kaga kenan ƴaƴan baffansa matsayin kannansa suke ba? Sai ya ce yara, bari mu ba ku shawara. Ku maida al'amuran ku gaba ɗaya zuwa ga Allah sai ku huta. Allah, idan kana tunanin wani wani ne zai baka, wani ne zai ma hanya, a hannun wani kake nema ba a hannun Allah ba, kayi asara, ka ji kunya. Shi wani ai ba yi da shi ai, ko yana da ne? Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Allah ne yake da taskai na arziki, Allah ne yake da taskar dala da daloli, taskar nerori, taskar abinci, kai dai ka nema a wajen Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roki Allah, Allah zai ba ku. Amma kada kana tunanin wai wane ne zai baka, a kai dai roƙa a hannun Allah. Shi Allah ya san a hannun wa zai sa ya baka. Allah bani, Allah bani, Allah sai shi Allah ya san inda dace ya baka. Amma idan kana tunanin wani ne zai maka, wallahi kana iya barar da imaninka. Za a wayi gari idan bai maka ba, sai kana tunanin shine bai baka, bayan kuma Allah ne asali bai baka ba. Da haka kai koman ka maida shi zuwa ga waye? Ga Allah. Sannan Abil Ala yake cewa wani mutum ya za samu Amir, ya ce ya Amir, da Allah ka roƙa min gafarar Allah. Amir sai yake ce masa innaka tas'al, kana roƙon man qad ajiz an nafsihi. Yanzu ka zo kana roƙo na roƙa ma Allah ba? Ka saka mutane suke. Za su samu malami a ce akramakallah, a samu addu'a, samu addu'a akramakallah. Haka ne ba? Wani zai samu Amir. Yanzu Amir ai waltakarsa ya kai roƙon maka Allah, Allah ya karɓa ba? Haka ne ba? Ya samu Amir sai ya ce ya Amir, ka roƙan min gafarar Allah. Sai ya ce yanzu kana so wanda shi karan kansa ma mai kashi ne, mai laifi ne, kake so ya roƙa maka Allah? Ni karan kaina in yi ta kaina ma tukunna. In maganan gafara ni in roƙa kaina gafara mana. Yace walakin ati Allah, ya ce zan baka shawara. Kayi biyayya ga Allah. Abinda Allah ya ce kayi kayi, abin da ya ce ka bari ka bari. Idan kana wannan ka roƙi Allah zai ansa maka buƙatarka. Amma idan kana Allah laifi, ha yanzu ko babanka ne ka masa laifi, zai baka kuɗin makaranta ranan? Ai ba zai baka ba. To kana Allah laifi ya zai baka abin da kake so? Yace ka wa Allah biyayya ka masa da'a, ka roƙe shi kawai zai ansa maka. Hassan al-Basri yake ce Amir yana da wani majalisi a masallacin Basra, halka ta karantarwa. Yana karantarwa, yana karantarwa, sai aka ga yari na fitowa karatun. To sai mutane suka ce anya ko Amir din shi ma ba san zuciya ba ne fara kwasarsa ba, yanzu ya daina karantar da mu fa. Amma dai a je a same shi. Aka je gida aka samu Amir, aka ce ya mun ga kwanan nan baka fitowa masallaci ka karantar da mutane. Sai ya ce wallahi abin da yasa bana fitowa in karantar da mutane a masallaci, wannan darasin nan ga ya mutu, saboda innahu la majlisun kathira al-ghalatu wa taqlid. Yace majalisi ne wanda idan muna karatu sai ya zama ana surutu, ana dan tattaunawa haka. Hadisin manzo Allah ya wuce, ana faɗan hadisi wani na surutu. Sai bana jin daɗi ga ina faɗan hadisin manzo Allah wani na magana. Ba ladabi a ciki ai. Ko ya kamata ana cewa haddasana qala rasulullahi, kai kuma kana magana. Annabi yana magana, kai ma kana magana. Waye senior? Kai da manzo Allah waye senior? Kai da manzo Allah waye babba?
Ku ban ansa mana. Kai da manzo Allah waye babba? Kene ya kamata manzo Allah na magana kai kai me? Daga ana karanta hadisin manzo Allah, manzo Allah ne yake magana ai. Tunda magana sa ake isarwa. Yace shi yasa gaskiya na ga cewa kaman bai kamata mu ci gaba da karatun ba, kada mu tari mu Allah lifi. Ku ji labarin nan. Fa qulna ma taqulu fihim. Sai aka ce yanzu Amir, me kake ga zaka iya faɗa akan wayannan mutanen da idan kana karatu suna surutu? Qala, sai ya ce wa ma asa an aqula fihim. Yace to ni kuma me ruwana da me ya haɗa ni dan faɗa ba kansu? Kun kula? Me matsala ta? Me ruwana da zan faɗa ba kansu? In yanzu yayi magana akan wayannan mutanen yayi gulma ko bai gulma ba? Wasu na so sa shi yayi gulma, sai ya ce a'a, ni ba da abin da zan faɗa a kansu. Yace ra'aytu nafara min ashabi rasulillah. Ni ne da kuke gani na yi karatu a hannun sahabban manzon Allah kuma na zauna da su. Sun ba mu labari cewa asqan na asfan nasu imanin yawmal qiyama. Mutanen da suka fi kowa tsaftar imani, mutanen da suka fi kowa tsaftar imani ran tashin kiyama, ashadduhum muhasabatan li nafsihi fi dunya, wanda a duniya yafi kowa wa kansa hisabi ne. Ba gane karatun ba? Yanzu ana so yin hisabi akan waye? Wayancan ɗaliban nashi ba? Yace a ai laifin su kaza, ai matsalar su kaza, matsalar su kaza. Yace na ji sahabban manzon Allah suna cewa mutumin da yafi kowa rabauta a ranar kiyama, yafi kowa tsaftar imani shine wanda zai dinga zama yana cewa ni wallahi laifi nake wa Allah ne. Eh, ina dan yin gulma kaɗan. Eh, ina dan yin ƙarya kaɗan. Eh, ina yin kaza. Yace to wannan mutumin shi yafi kowa tsaftar imani ranar tashin kiyama. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa yawa kansa hisabi kamin ya ji Allah ya mar hisabi. Wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Ku auna ayyukanku kafin ku je auna muku. Umar dan Khattab idan ya zo da daddare zai kwanta baya bacci, sai ya tsaya ya auna daga wayewar gari har zuwa wannan kwance tashi me yayi, ayyukan lada yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, laifi fa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai ce ya Allah ka yafe min, Allah ka gafarta min, Allah ba zan sake ba, na yi alƙawari Allah ba zan sake ba, saboda wannan kwanciyar ba mamaki in mutu. Haka sabon manzo Allah suke rayuwa. Dan Allah a nan wa idan zai kwanta yake tunanin yau me na sabon Allah, me na biyayya ga Allah, waye? Babu. Kai in ka tsaya ka auna rayuwar magabata haka sai ka ce fa kawai Allah yana ba mu albarkacin musulunci ne fa, ba wai dan mu mutanen ƙwarai ba ne. Haka ne? Ba wai dan mu mutanen ƙwarai ba ne. Sai ke cewa da haka wannan shine karantar wasu sabon manzo Allah akan mu. Inna shaddan nasi farihan fid dunya. Mutanen da suka fi kowa walwala da farin ciki a gidan duniya su suka fi kowa bakin ciki ranar kiyama, arna kenan. Yace kuma duk wanda ya fi dariya a duniya to ranar kiyama zai fi kowa kuka. Shi yasa manzo Allah ya ce la tuksiru dhahik. Annabi ce kada ka zama mai yawan kyalkyala dariya. Akwai wanda ya fara dariya sai ya fi tsari a wando. To akwai wanda na san shi ma yana dariya har kashi yake yi. Allah manzo Allah ce kada fa inna kathratu dhahik yumitul qalb. Manzo Allah ya ce yawan dariya yana kashe zuciya. Sai yake cewa wa haddasuna an Allah anillahi anna Allah ta'ala, sabon manzo Allah sun karantar da mu cewa lalle fa shi Allah madaukin sarki farada fara'id, ya daura wa bayi wasu abubuwa na dole, sallah biyar a yini, azumi so ɗaya a shekara, aikin haji so ɗaya, idan kana dukiya ka ba da zakka. Allah ya daura mana wasu abubuwa farillai da sunnonin da ya daura mana, wa hududan, ya mana wasu iyakoki, tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, wala taqrabu malal yatimi illa billati ya hasan hatta yablugha ashudda. Allah ya hana mu abubuwa, kar mu yi kaza, kar mu yi kaza, ya ce ga sunan Allah ya mana iyaka. Yanzu an ya faɗa abu nawa? Uku ba? An daura mana farillai, an daura mana sunnoni, an mana iyakoki. Yace fa man amila bi fara'idihi, duk wanda ya aikata farillan, sallah a cikin jam'i lokaci biyar kake yi, kana na filfilinka, sannan kuma ya kauce wa dukkan abin da Allah ya hana shi, ya ce wa'annan mutanen za su shiga aljanna ranar kiyama babu hisabi. Kayi farilla, kayi sunna, sunnoninka, sannan kuma ka kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya ce ka yi kana yi, abin da Allah ya ce ka bari kana bari. Yace wannan su ne tawagar farko da za su shiga aljanna babu hisabi. Sannan sai mutane na biyu, ya ce akwai mutane biyu su kuma sun yi farillansu, sun yi sunnoninsu, sai dai amma Allah ya ce kar su yi ƙarya, suna ɗan ƙarya kaɗan, kar su yi gulma, suna ɗan gulma, kar su ci nama, suna ɗan cin nama, irin dai rayuwar mu dai a yanzu, ka gane ai. Eh mana khalaqu amalan salihan ba kara sai ya kwado ba hannun jumuna.
Akwai na ci, akwai na zubarwa, haka rayuwar mu take. Yace to gashi nan dai suna yin sallah lokaci biyar cikin jam'i, azumi, ko mun su lafiya lafiya, amma sai dai matsalar shine iya akwai abin da Allah ya ce kas su suna yi, akwai abin da Allah ya ce kas su bari ba sa bari, kas su bari sun ki bari, si kuma ba sa yi. Yace akwai iyakokin Allah da suka dan tsallaka, suka dan keketara. Yace su wayannan mutanen sun yi wa Allah laifi, sun mataba, sai suka tuba wa Allah. Idan suka tuba wa Allah, ya ce to su suna da wani case gaban Allah. Ranar kiyama Allah madauki sarki zai musu hisabi kan ayyukan ƙwarai da suka yi da munanan da suka aikata. Allah madauki sarki zai musu hisabi saboda sun tuba, Allah sarki sai sa su tafi aljanna, amma sai sun dan fuskanci tashin hankali. Me yake nufi a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin illa sayukallimuhu Allah laysa baina wa baina Allah tarjuman. Babu wani bawa face sai ya magana da Allah, tsakanin shi Allah babu tafinta. Allah zai kira ka cikin wani shinge, wani shamaki, one on one kai da Allah, ba kowa. Allah zai ce wani ka san kai kaza? Sai ce ƙwarai ya Allah na yi. Rana kaza ka dan yamma da kare? Ce Allah na tuna rana kaza na yamma da kare. Eh, rana kaza ka dan yi kaza? Ai ce ƙwarai ya Allah na yi. Rana kaza ka yi laifi kaza? Wala Allah na yi. Manzo Allah ya ce hatta idza zanna annahu halaka, bawan har sai yayi tsammanin ai ya ma halaka, yanzu ta zai tafi. Sai Allah ya ce amma ka tuba ai, satartuka biha fid dunya. Wata ruwa ba ma tuba kai ba, kawai Allah ya so ya ga dama. Sai Allah ya ce to na rufa maka asiri a duniya, ai ba san kai ba. Lokacin da ka dan yamma da yar mutane, ai ba wanda ya sani. Na rufa ma asiri ba, eh, da kai wannan ƙaryar wa ya sani? Babu. Da kai wannan gulmar wa ya sani? Babu. Allah ya ce na rufa maka asiri a gidan duniya, wa sasturkal yawm. Allah zai ce yau ma zan rufa maka asiri, a buɗe maka shinge, ga can ƙofar aljanna, je ka wuce. Bawa sai tafi kulkul kulkul kulkul, sai je kule. Eh wallahi zaka tafi a hankali a ce kai ai wallahi da jallabu zaka tashi, jallabu kawai zaka saka tashi. Kar ma a ce a eh mun ai gaskiya ne, in aka ce a dawo matsala ta faru ba. Yace to akwai mutanen da su kuma sun wa Allah laifi, Allah zai musu hisabi a dan tantance, sannan sai su shiga aljanna. Yace akwai mutum na uku, su kuma sun yi farillan, sun yi sunnonin, sun wa Allah laifuffuka, kuma sun doge kan laifuffukan ba su tuba ba. Mazinaci ne ya ƙi tuba, ɗan tiramol ne ya ƙi daina shan tiramol ɗin, ɗan syrup ne ya ƙi daina shan syrup ɗin, maƙaryaci ne ya ƙi daina ƙaryar, magulmaci ne ya ƙi daina gulmar. Ga laifuffukan kana yi ka ƙi ka daina har ka mutu a kai. Amir ya ce to tsakani da Allah wannan mutum inda ya mutu a kai, wannan al'amarin shi na wajen Allah. In sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. Idan Allah ya ga dama sai ya ce wani kai kaza, kamar hadisi maka da kai kaza, eh Allah na yi, kai kaza, Allah sai ya ce na yafe maka, tafi aljanna. Allah ka saba ma cikin mawa da za musu wannan tonan asirin. Ana tashi a ce ina ƴan masallacin takawa masu zuwa suwar, mu ce Allah ga mu nan. Yanzu ba idan yanzu ba ana fa sai wani riga daga hannu ko? Yanzu misali idan aka ce za a shiga aljanna, aka ce duk wanda yake so ya daga hannunsa, to ai kaga irin ta, to ai ka gani ai yanzu kaga da sai a bari dan fara daga ai eh mana. To sai Allah ya ce to ku shata ga ƙofar aljanna. Sai mu ce Allah mun gode, Allah ka sa, Allah ka ba mu wani alfarmar, mun yi tausi don nan karatun da muka yi, ya Allah in ka karɓa mun yi dan kai ne, in ka karɓa ya Allah ka sa ba dan wuta a nan, in akwai dan wuta kuma Allah ka canza ya kuma dan aljanna. Sai ya ce to shi wannan idan Allah ya ga dama sai ya yafe masa, in ya ga dama Allah ya babbaka shi, ya dan soya shi, dan sulala shi gwargwadon laifinsa. Wannan ruwayar, wannan magana da Amir yayi ya kawo ta mawqufan a kansa, amma ruwaya ce wadda ta inganta marfu'an zuwa ga sahabban manzon Allah. Daga ciki akwai wadda suka rawaito, akwai ruwayar Abu Darda na irin wannan hadisin, ya rawaito irin wannan magana daga manzon Allah. Akwai Abu Sa'laba al-Khushani ya rawaito irin wannan magana daga manzon Allah. Akwai Ubada ibn Samit ya rawaito irin wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Na so mu shiga Urwa ibn Zubair, amma lokaci yayi, ga kuma akwai ɗan tambayoyi da ɗan yawa, sai rana ita insha Allah ta'ala sai mu shiga. Allah ya sa muna cikin masu tsawon rai. Akwai mai tambaya yana cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Ina so a wajen hankalin al'umma ko matasa, sai ga mutum ya je sallar jana'iza, sai ga idan an tashi sallar gawa sai su tsaya a gefe. Shi a matsayin haka, shin ya matsayin haka? Tab, ai wannan yawa kanshi mummunar asara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin Sahih Bukhari da Muslim, yana Kitabul Iman, Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce dukkan wanda ya bibi jana'iza, man atba janazatan, duk wanda ya bibi jana'iza hatta sulli alaiha, har aka mata sallah, falau qiradun, annabi yana da qiradi guda. Manzo Allah ya ce wanda kuma ya raka ta, man atba hatta dufinat, duk wanda ya raka ta har aka binne ta, falau qiradani, annabi yana da qiradi guda biyu. Qiradi na farko na halattar sallah, qiradi na biyu na raka ta aje a binne ta. Aka ce ya manzo Allah, wa mana qiratan? Ya manzo Allah, menene wai qiradin nan ne? Annabi ya ce mithlal jabalain azimain. Annabi ya ce kaman manya-manyan duwatsun nan guda biyu da ke cikin garin Makka. Dutsen Uhudu, kaman ka ce dutsen Uhudu daga nan ya kai kusan post office fa a shimfiɗa a ƙasa. To kaman shi za a baka na lada idan ka tsaya kai sallar gawa. Idan ka raka ta za a ƙara baka lada irin wannan. To yanzu idan ka koma gefe ka tsaya kana kallon gawar, wani lada za a baka? Kaga asara ce mummuna. Wani kuma tsoron gawar yake ji, shi gani yake yi mata sallah kamar shi ma ya je kwanta zai mutu. Wani kuma zai ce bai iya sallar gawan ba ne. To me abin wahala a ciki? In aka yi kabbara ta fari, za ka yi karatun Fatiha da sura. In aka yi kabbara ta biyu, za ka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, salatul Ibrahimiyya. Idan aka yi kabbara ta uku, za ka wa gawar addu'a. Kowace addu'a ka yi babu laifi, ta dace. In ka yi Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim zuwa ƙarshe, masha Allah. Idan baka iya ba, ka ce Allah ka yafe masa, Allah ka gafarta mishi, Allah ka sa ya huta, Allah ka ji kanshi, Allah ka sa aljanna ce kuma shi. Duk addu'a da kansa neman gafara ta yi. Idan kabbara ta huɗu ta ƙarshe, sai ka wa kanka da al'ummar musulmai addu'a ga magari. Shikenan fa ai sallama. Me abun wahala a nan? Kaga yanzu maganar ka kuma gefe nan baka iya ba, ai bata taso ba ai. Da haka duk wanda bai asara yake wa kanshi babba. Malam, muna neman alfarma a lokutan karatukan da kake yi, sai a sanar da mu yadda ake sallah cikakkiya a addinance. Mu tsaya mu kwatanta yadda ake yin sallah. To, za mu sa wani lokaci insha Allah. In muka samu wata gaba, kaman a maganar shi Urwa, shi abin nan Urwa ibn Zubair, za mu samu wata gaba ina ga kan shi ko shi sahabin gaba akan yadda kushuwinsa yake a sallah. To sai mu yi amfani da wannan damar, sai mu ba da minti 5, sai mu yi sallah daga kabbara zuwa sallama daidai da karantawar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za a yi, ba zai gagara ba. Da kuma yadda ake wankan gawa a musulunci. A to shi kuma wani yanzu so yake in saka littafi. Yanzu ba so yake kwatanta abu ba. Eh fa, wankan gawa a musulunci. To ba matsala, shi ma za a samu lokaci a kwatanta. Kuma malam, ina so a jawo hankalin jama'a, idan an shiga makabarta sai ka ce kasuwa, galibi hirar duniya ake yi, kuma wani addu'a ake mamaci yayin sallah da kuma binne shi? Addu'a da ake yayin sallah na faɗa ko? Ita yayin binne shi ba addu'ar da ake a lokacin, cewa ake bismillahi wa ala millati rasulillah, shikenan. In an ɗauko bismillahi wa ala millati rasulillah, iya wannan ake faɗa. Babu wani addu'ar da ake a lokacin da ake binne gawar. Abin da ake na za ka ga wani idan aka zo binne gawa sai ga ana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bai da asali, ba shi da asali, ba gurbinsa ba ne. Wannan binne gawan karantar manzo Allah ne. Shi yasa aka ce bismillah, da sunan Allah, wa ala millati rasulillah, bisa tsarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan la ilaha da kake ta yi din ba za ta amfana da shi komai ba. Idan zaka sa mai Qur'ani a cikin kabarin ka binne su tare, wallahi idan ba mutumin ƙwarai ba ne, Allah ba zai ba shi daman ya ansa tambayoyin ba. Dan Allah ne ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ne yake tabbatar da harshen ai. Da haka wai gaya mai da kake din ya faɗa din ba zai amfana da shi ba. Allah ne yake ba da dama ai.
Da haka kayi abin da manzo Allah ya ce kayi, sai mamacin ka ya samu Allah ya ji tausaya mamacin ka albarkacin wannan, ya bashi dama ya ansa tambayar da take gaban sa. Da haka babu wani abin da ake na addu'o'i yayin sa mamaci. Sannan hira a cikin makabarta. Mu matsalan mu ba, in ka tsaya ka kalli ma tsarin yadda muke mu, ba mu iya abin ba ne. A ka'idar musulunci, ka duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar su Majma'uz Zawaid da suka zo yadda ake binne gawa, sahabbai suka ce idan muka je makabarta da manzon Allah, idan ana shiga makabarta wakilan gawa su za su zo baki, in aka zo aka ajiye gawar kowa zai samu waje ya koma ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi, Abdullahi dan Abbas ya akwai da muka yi wata gawa makabarta, manzo Allah ya koma gefe ya ɗauki kara yana dan tona ƙasa haka, sai yake ba mu labarin yadda idan mumini ya mutu da idan kafiri ya mutu yadda suke shan wahala wajen cire rai, musulmi da yake samu sauƙi wajen cire rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ai inda da shi ake ɗauke dauken harkan tone tonan, ai da za a zai haka zai ba da labari. Amma da ya koma gefe yana dan tona ƙasa da tsinke, har gaggawa yake kuma yana gefe, yana gefe. Da haka idan aka je abin da ake shine za wakilan gawa su za su zo kan gawarsu. Ku abin da ake buƙata shine gaba ɗaya kowa ya koma gefe zauna. Mutum biyu, mutum uku, huɗu, biyar wakilanta su tona rami, sun san tsawon yar uwarsu da faɗin yar uwarsu, tsawon ɗan uwansu, su tona rami. Idan suka gama su ɗauko gawa su saka. Idan suka saka suka gama binnewa gaba ɗaya, idan aikin su ne, in sun saka wannan babu laifi, su suka nemi ka taya su. Idan suka gama sai su ce to sun gama. Sai a nan ne fa manzo Allah sai ya ce istaghfiru li akhikum. Manzo Allah ya ce ku nema dan uwanku gafara, fa innahu al'ana yus'al. Annabi ce yanzu haka ana kan mai tambaya. Shine fa sai kowa ya tashi tsaye ya fuskanci alƙibla yayi addu'a magawar. Amma ka zo kaga an taru akan kabari ana ta hayaniya har rai ya ɓaci. Wani rannan fa saboda na ga kaɗan ya rage zagi. Ai ba daidai ba ne taruwa akai din. Idan ka bar mutane biyu, uku, biyar za su yi abun su. In sun gama sai su muku magana. Akwai malamai suka ce akwai sirri cikin haka. Akwai abin da mai yiwa a gawar inda wani ba dan wanta ba ne ya gani tonan asiri, amma dan wanta ba tonan asiri ba ne. Yanzu gawar da take zubda jini, ko gawar da take wari saboda kwanciya da jinya, ko gawar da take zubda diwa, ko gawar da take fitar da dafara. Mun san dafara? Idan mutum zai mutu yana fitar da wani fari a bakin sa ɗin nan. Idan yanzu dan uwan shi ne ya gani, ai babu wani abin tonan asiri. Amma wani ya gani fa, ai babu daɗi. Amma ana zo idan aka sai ku koma gefe su gama abun su gaba ɗaya, komai sirrin su nasu ne suka ga abun su. Wannan shine karantarwa musulunci, ba zuwa ake a tare a ta surutu akai ba. A tona, a gyara nan, a yayi rami, a gyara, a sa dutse, a yi kaza, ba zai yi ba, kaza bai yi da. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Ba waje da ake son harguwa da hayaniya ba ne. Waje ne da ya kamata ka gane. Shi sa manzo Allah ya ce wata ana kan gawa, Umar dan Khattab ya ce sabai ku leƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabai ku leƙa. Sabai suka leƙa. Manzo Allah ya ce a cikin kabarin nan kun ga abu? Suka ce ya manzo Allah ba mu ga komai ba. Manzo Allah ya ce to wannan ramin babu abin da yake cikin sa. Duk abin da mutum ya tarar wallahi shi zo da kayansa. Manzo Allah ya ce gida guda biyu ne. Imma ya zama to rawdatan min riyadil janna, ko dai dausayi cikin dausayin aljanna, wa imma hifar min hifrin nar, ko kuma rami cikin ramukan wuta. Allah ka sa namu dausayin aljanna ne. Da haka me abin da kai nan aljanna ko wuta ne, in kana da hankali abin da za ka gane cewa yanda aka kawo wannan da kuka kawo din da shi ake kawo mutane da. Haka ne? Da shi wannan wanda ya rasu makwabcin kun nan da yake dan Bulunkutu ne, na san mun je jana'iza diwa da shi. Amma sai aka waye gari yanzu shi kuma aka kai. Yanda kake kai mutane wata ran kai za a kai, sai ka dinga tunanin wannan wajen ni me wani tanadi na masa. Ai ba abin da za ka yi surutu da hayaniya a kai ba ne. Allah ya sa muna ganewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.